Watanni 5 bayan turawa Rarara kuɗaɗe, batun waƙar Buhari har yanzu shiru kake ji. A baya watanni 5 da suka shuɗe, mawaƙi Rarara ya buƙaci a tura masa kuɗi don yi wa Buhari waƙa. 'Yan Najeriya sun amsa kiran shi yayin da suka tura kuɗaɗen kuma suka nuna a kafafen yaɗa labarai. Sai dai Rarara ya ce ya yi hakan ne don gwada farin jinin Buhari a wajen talakawa Najeriya. Watanni 5 bayan neman 'yan Najeriya su ɗauki nauyin waƙarsa ta gaba a kan Shugaba Muhammadu Buhari, har yanzu babban mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bai fitar da waƙar ba, Daily Trust ta rawaito. Rarara ya kasance a watan Satumba 2020 ya roƙi 'yan Najeriya da su ba da gudunmawar Naira 1,000 kowannensu don ɗaukar nauyin waƙarsa ta gaba ta Shugaba Muhammadu Buhari don ya nuna wa duniya cewar har yanzu Shugaba Muhammadu Buhari ya fi son talakawa. Tun daga wannan lokacin mutane ke ta yin tambayoyi ko mawaƙin ya gaza samun adadin da ake buƙata ko kuma yunƙurin kawai ƙoƙari ne na yaudarar talakawa. A ɗaya daga cikin tattaunawar da mawaƙi ya gudanar a kan shirin nasa, an rawaito Rarara yana cewa, "Na yi wannan kiran saboda wani iƙirarin da masu adawa da Buhari suke yi na cewar Buhari ya rasa farin jini a wajen talakawan Najeriya. Sanin sarai cewa Shugaba Muhammadu Buhari har yanzu masoyi ne ga talakawan Najeriya. Na yanke shawarar yin kira ga magoya bayan shugaban ƙasa da su ba da gudunmawar Naira 1,000 kowannensu don ɗaukar nauyin waƙa ta gaba wacce za a yi wa Shugaba Muhammadu Buhari. Wannan kawai don a lalata farfagandar cewar talakawa ba sa tare da Buhari ne. Ta hakan idan suka amsa kiran suka kuma ɗauki nauyin aikin, hakan na nufin cewar Shugaba Muhammadu Buhari har yanzu yana da farin jini kuma har yanzu talakawan Najeriya suna bayansa." Duk da ƙoƙarin samun jin ta bakin mawaƙin ya ci tura, saboda duk kiran da aka yi wa layin wayarsa ba ya amsawa. Duk da haka, da yawa daga masu lura da al'amura sun nuna ɓacin ransu game da rashin mawaƙin na yin abin da ya yi alƙawarin aikatawa, da kuma rashin fitowa fili ya bayyana tare da bayyana jimillar kuɗin da ya tara kamar yadda ya yi alƙawari. A wani labarin, wasu dattawa daga yankin kudu maso yamma a ranar Talata sun yaba wa Shugaba Muhammadu Buhari kan naɗin ɗaya daga cikin 'ya'yansu a matsayin babban hafsan sojojin sama, Daily Trust ta rawaito. Dattawan, a ƙarƙashin inuwar Taron Ƙungiyar Dattawan Yarabawa, sun ce karimcin da shugaba ya nuna ya nuna matuƙar amincewarsa da kudu maso yamma don taimakawa gwamnatinsa ta bai wa 'yan Najeriya tsaron da ake matuƙar buƙata kamar yadda ya yi alƙawari. Ku manta ku danna subscribe